Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Da farko sai yanzu ba ko ba komi ya sanya min leman aure. Ko ba komi ina yawo a leman aure, wallahi mutunci ne da kima da daraja.
So nake ku kunna wa yarinyar nan ta ji ni'imar da ke cikin aure bayan sukar da ta yi akan ba za ta yi wanke-wanke ba da girki ba a gidan mijinta. Za ta yi ne a bisa raɗin kanta. Ku kunna mata wannan saƙon tsokacin na Malama Juwairiya ta ji fa'idar da ke cikin zamantakewar aure. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, an sha dambartuwa sosai da maida wa Maryam ta cikin shirin Labarina zazzafan martani bayan kalaman da ta yi, wanda za mu iya cewa kai tsaye sukar aure ta yi, domin kuwa abubuwan da ke cikin auren ta soka kai tsaye, cewar ba aikinta ba ne wanke-wanke da dafa abinci a gidan miji. Za ta yi ne a bisa raɗin kanta idan ta ga dama, wanda akan wannan maganar tata ta sha martani sosai, inda hakan ke nuna cewa ita ba ta ɗau aure da muhimmanci ba, domin kuwa rayuwar aure gaba ɗayanta bauta ce wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a gun ƴa mace, don a zamantakewar auren za ta iya samun aljanna ƙarƙashin ƙafar mijinta. Amma ita a furucin nata so take ta ce kowa zai zauna da kansa ne, babu lida a cikin zamantakewar auren. Wanda ana haka sai ga batun Ummi Nuhu wanda ya danna maganar tata aka manta da ita, duk da abin da ya shafi Ummi Nuhu har da matsalar rashin auren da bata yi da wuri ba a cikin abin da ke damunta. A yanda ta ba da labari, har tsufa ya zo mata amma ba taɓa aure ba, wanda wannan ke nuna mata cikakken darasi ne akan rashin auren da ba sa yi matan masana'antar Kannywood. Ga kuma bidiyon da Maryam Labarina ɗin take maganar kusan wulaƙanta auren.
Maganan gender roles a matsayin aure, a cikin aure, ni gaskiya ba na tunanin, kin san mun fi amfani da tradition akan religion.
Tabbas.
Yawa, saboda babu inda aka ce mace ta dinga wanke-wanke.
Gaskiya.
Babu. Babu inda aka ce mace.
In kika faɗa har dukan ki za su iya yi. Feminists za su ce.
I am not a fan. I can be at some point. No, I can be. Saboda ni gaskiya ina goyon bayan mata sosai.
No, this is true.
No, I can be at some point. Amma I am not a feminist in a bad way. Kin gane? I am not a feminist in a bad way. Kin gane? So kamar yanzu idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. Amma ni zan maka wanke wanke ne ina so kyautatawa.
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na ba ne. Kuma wanke wanke ba duty na ba ne. It's not girki ba duty na ba ne. It's not ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But
Let me be the queen.
I am your princess. Idan ka aure ni, kai ne za ka aure ni. You provide, kamar na ce last time.
Just leave the princess.
A man needs to be able to provide so that he can lead. And when he lead, he protects. Ni gaskiya ne, ni duk wannan magana babu abin da na regret in faɗi akan shi. Don haka idan na maka wanke-wanke, na maka shara, na maka wanki, soyayya ce. That is my love language, ba wai duty na ba ne.
Ra'ayi ne da kuma kyautatawa na zamantakewa.
Sannan kuma ra'ayi ne Alhamdulillah. Kai kuma a matsayinka na wanda yake so na, yake son ganin farin ciki na, ina gani idan akwai ta inda zaka rage min, sai ka ce to yar aiki ta dinga yin wanke wanke ko kuma a samu masu yin wanke wanke. It's like kana employing mutane, su ma suna samun aiki. Idan da a ce ana taimakon mutane haka, da the rate of unemployment da muke da shi a Nigeria da an samu ragi. Kin gane? So ni gaskiya to me ba duty na ba ne. Ko kuma duty namiji ne ya yi providing waɗanda za su yi wannan wanke-wanken. Ba dole ba ne sai ni na yi. Duty shi ne ya kula da ni, duty shi ne ya yi providing duk abin da nake so. Ba wai sai lallai namiji mai kuɗi ba. But also ba za ka ɗauko ni daga gidanmu ina cin
To wannan kenan, inda a nan kuma ku saurari furucin bayanin muhimmancin aure da darajar da ke cikinsa. Don duk mace mai aure idan ka kalle ta za ka ga hijabin aure a kanta, sai ta ƙara muhimmanci a fuskarka, wanda Malama Juwairiya ta bayyana kafin rahoton namu na gaba. Wanda za ku ji yadda jarumi Ibrahim Sinana ya yi kace-kace da jaruma Maryam Labarina. Ku saurari bayanin fa'idar aure idan mace tana da shi da saɓanin tana gidansu. Tun a nan za ku ƙara daraja aure.
Kullum ni abin da nake dubawa, idan na duba mijina ya bata min rai, da farko sai yanzu ba ko ba komi ya sanya min leman aure.
Ko ba komi ina yawo a leman aure, wallahi mutunci ne da kima da daraja. Abu na biyu, ba na biyan kuɗin haya ne, ba na biyan kuɗin haya. In ma gidan haya nake, mijina shi yake biyan kuɗin hayan. Balle alhamdulillah ni ba na gidan haya. Wannan arziki ne. Idan ko na koma gida yanzu, misali na yi taurin kai aure, kin san zai za mu je mu yi tarayya ne da jikoki ko da wasu abubuwa. Haka ne? Ko ba komi, ko ba komi zai kawo abinci, ko da daɗi ko babu daɗi za mu ci. Ko ba komi na san ni ne zan ba da kwaman a gida a dafa. Haka ne? Ko ba komi na san ni za a kawo a ce a kira matar gidan. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko ba komi zan yi sallah a ɗaki na, na san a nutsuwa a ɗaki na ba wanda zai ɗaga ni. Ko in kika duba ni'imomin aure da yawa, wallahi ni'imomin aure, idan kika duba ni'imomin aure, wallahi ba mu san ƙirga shi ba. Wannan kawai in kika duba ya ishe ki. Mata nawa ne suke kallon maza su ce musu su sake su, yau a sake, a yi saki, gobe a yi saki, jibi a yi saki, ya ce a yi saki, amma duk lokacin da aka sake ki kuma ya zama masifa. Haka ne? Wallahi yau mijinki kuna zaune da shi yana walfa ki, yana dukanki, ran da aka ce ya kwanta ya mutu, sai ki ji gwamnati dawo yana dukanki. Saboda ni'ima ta aure. Ai ba mace mai hankali da za ta zo ta zauna a rayuwarta a ce bata da aure, wallahi babu mace mai hankali da za ta yi wannan. Mun gane wannan? Ke kin sani a rayuwa ko ba komi idan kina da aure, yau a zo a ce kina da aure da mutuncinki, yau in an zo ba ki da aure, ki tambaye zaurawa inda ake wahalar zawarci yanzu. Ki tambaye zaurawa ki ji labari yadda ake wahalar zawarci. Ko ba komai wannan zai zo miki da kare da doki da waye za a zo, na kirki ya zo, na banza ya zo, duka haka za a zo miki, a ta zuwa miki. Kukan da suke shine sai kaso 10 sun zo miki, da kyar zaki samu kaɗo ɗaya mai lafiya bai neme ki da lalata ba. Da kyar, da kyar zaki ga mutum ya zo bai neme ki da lalata ba. Ki ta kuka ki rasa yadda zaki. Muna gane wannan? Muna gane.
To wannan kenan. Inda a nan kuma ga jawabin Ibrahim Sinana ɗin wanda ya yi kace-kace da jaruma Maryam ta cikin shirin Labarina ɗin. Ku saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, wa billahi. Gaskiya wannan yarinya, wannan yarinya, wannan yarinya Maryam, Maryam Labari Na ɗin nan da ake magana ki. Gaskiya baki da kunya wallahi. Wallahi baki taso da tarbiyya ba wallahi. Ke ji kike tunda kike gani kina da ɗan guntun bokon nan naki cikin cokali. Gani kike gaba ɗaya kawai ke addinin ma akwai gyara a kansa in aka baki. Yanzu menene amfanin irin wannan interview din da ake miki kike tsagalgalewa? Ke miji ba za ki yi miji wanke wanke ba, za ki girki ba saboda ke kina jin ke isasshiya ce. To ba kya kallon fim din turawan ne? Su kansu Yahudan da suka kawo irin wannan suna wa junansu, suna matar gida tana wa mijinta abinci da 'ya'yanta. Who are you ke da zaki ce ba za ki ba? Just because kina da dan cikin cokali na wannan ɗinki sai ki zo kina ta aibu sallan kawai in aka tashi a ringa mana cirikin goron mu yan fim. Kina magana kina nuna ke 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 me yasa in da gaske kike, in kina da ilimin da gaske, an sai ki ringa sirkawa da Arabiya da Arabiya. Wannan wani irin tarbiyya kika ana kika samo tarbiyyar nan ne? Tarbiyyar addinin musulunci da al'ada ba haka take koya mutane ba wallahi. Al'adar Bahaushe. Just ki duk abin da za a faɗa za a zagi yan fim, ke kina ɗaya daga ciki. Ki fito kina ta wani ke aure ke princess ce a wajensa. Princess how? Princess babu ladabi da biyayya. Just what do you believe? Kawai shikenan kin shigo gida kawai mutum ya aure ki shikenan bukatarsa kawai shikenan ya ɗauke ki ya kai ki kan gado kawai ya taya miki golan iska, shine buƙatar ki, shine kawai aure, shine kawai abin da kike tunani, shine zaman aure. Kawai mutum yana da sha'awa dan ya aure ki kawai sai dai ɗauke ki ka auna ki kan gado kawai ta auna miki a zakari, shine kawai abin tunanin ki da aure. To ƙarya kike, ki canza, ba shi ba ne zaman aure. Da wannan dan wannan, amma ba shi ba ne zaman aure. Kawai shikenan ke buƙatar kyau, oke ke dan haka ba za ki auren kenan. Namiji shugaba ne a ko ina yake wallahi. Ko Indiya da kika ga mace tana biyan sadakin namiji, in ta shiga gidansa shine yake da control ɗin gidansa. Ballantana mu musulmi.
Ki zo kina wasu maganganu wannan, kina nuna ke wayayya ce, while you are nothing, you don't know anything in this world. Kina ɓata wa kanki lokaci, kina ɓata wa kanki career, kina ɓata wa kanki future. Who's going to marry you in zan yaji kina irin wannan maganganun? Haka za ku ta karewa akan kwalta in aka je ana wannan maganganun. Ana ta karewa, daga ƙarshe ki koma tallan magani. Na kuke in kuka riƙa kuka ki aure, kuka ki aure, sai ku koma tallan maganin maza, man power. Kuna gaba da aure, kuna gaba da sunnan Muhammadu Rasulullahi. Ku zai la da zaki ce wai ke wai miji, to wace ce ke? Wace ce ke? Duk Yahudancin, duk masu kuɗin nan da kika gani suna da 'yar aiki a gida. Wallahi wallahi, wani abincin da za a yi wa mai gida, zaki ga duk daga 'yan aiki sun fi a ƙirga. Zaki ga uwar gida da kanta ita za ta ce banna wannan abincin ni zan wa mai gida. A small girl like you, you just want to spoil yourself. Kina ganin wannan ɗabi'a ta boko da kika ɗauka, ɗin nan ba mu wanda bai yi boko ba. Ƙanwata da take bi na masterin digiri ne da ita wallahi. Duk gidanmu yan boko ne da kike ganin mu, duk gidanmu ba wanda bai je ƙasashe waje. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kannan babana da ya ebo su gaba ɗaya a America suka yi karatu. Sai da abin ya zo kanmu, ya zo kan yayana za a tura shi America, Allah ya ɗauki ransa. Bari mu ga boko ba abin tutiya ba ne, bari mu gaya miki. In kina so ki burge duniya, to ki riƙe sunnan Annabi Muhammadu. Wallahi tallahi, yanzu wannan harkar ta boko da kike ta nuna, kike ta nuna, ba abin da zai karar da ki, sai dai ki kare, sai dai ku ringa karewa akan zina. Zina ce kawai harkar nan ta boko. Kina ganin da ke da namiji ɗaiɗaya ne. Abinda boko zai ringa nuna muku. Eh, what man can do, woman can also do better. In ji uban wa, ƙarya ne. Ƙarya ne. Da wannan ake yaudarar ku. Kuna tunanin boko shine zai fushe ku. Wallahi zamani ya zo ƙarshe, wallahi zamani ya zo ƙarshe. In za ki koma ga Allah ki koma, in za ki riƙe sunnan Annabi Muhammad ki koma, ki riƙe addini hannu bibi wallahi. Wannan zuciya da take gaya miki irin wannan, dan kina fim kin yi popularity, kin yi suna, ki ɗauka wai ke kin sha, ƙarya kike wallahi. Yanzu ma kika fara. This is the beginning. Rayuwa yanzu kika fara ganin ta wallahi. Wallahi, whoever you are, nothing, ba abin da zaki a duniya wallahi wanda zaki burge ko turawan da kike kwaikwayon su yau, idan musulma ce ke, kin fi burge su wallahi. Ki sa hijabi ki je ki gani yanda tura suke respect ɗinki. Amma za ki nuna musu ke wayayya ce, sun san cewa ke yanzu ma kika fara wayewar. Mutanen da suka waye sama da shekara 1000 da suka shige. You are starting your own now, you starting your own now. Ana magana kina cewa ba za ki yi mutum miji girki ba, ba za ki wannan ba, ba za ki wanke wanke ba. Ke kina ganin cewa ke you are princess, ke kin zo ki gyara mai gidansa. A haka za ki gyara mai gidansa? Ko iyayenki haka suka yi? Haka iyayenki suka yi, suka zauna har suka same ki? Think before you say. Life is very simple. Yadda kika ɗauke ta haka za ta ɗauke ki. So kake bari huɗu ba ya ratsa miki kunne, ko dan yan canjin da kike samu, ko yan canjin da kike samu, kiga cewa wai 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 kina ganin wai ke kin sha. Kai, wani aikin fa aka buɗe miki fa, you are not going anywhere fa. Wallahi wani aikin idan aka buɗe miki akan irin wannan abin da yasa hai kanku yake haƙi, babu inda zaki je wallahi. A'a, ana kuke samun kuɗin? In an yi magana sai ku zo kuna nema ku ringa aƙida, kuna nema ku kawo wata aƙida tsakanin addini da naku aƙidas. Saboda kun ga wannan yarinyar, ita ma bokarariya da take wannan bokarewar, ita ma tana Turai ne, shi yasa take wannan iskancin. Ta isa dan ubanta ta zo Afirka ta ce, ko kuma ta zo Najeriya ko arewacin Najeriya za ta yi mana irin wannan shirman, ba ci ubanta ba. Kar ki ɗauki hanyar da zaki lalata kanki. Maryam Labari Na, be careful, be more careful wallahi. Abin da kika ɗauko is too tough wallahi. Ba a ja da addinin Allah wallahi. Ba a ja da addinin Allah, ballanta na ki zo ki ja da sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Wannan ɗabi'ar da kika ɗauko ba inda za ta kai ki wallahi. At end of the day zaki mutu wulaƙantacciya ne wallahi. Na ga interview ɗinki kina haƙiƙi cewa da is last time da na taɓa ganin ki kina magana iyayenka ba su asara ba, za ka ringa business from London to Dubai, kina wani nunu nuna you are very keke wayayya ce. Ana kika zama wayayya yarinya? Ana kika zama wayayya? Be careful wallahi. Wannan duniyar da kike gani ba ta kawai ta isa kowa riga da wando. Da a ce mun bi hanya irin taku yanda ake so mu bi lokacin muna bana bakwai, da ba za ki same mu a irin wannan situation ɗin ba. Mu mun tsaya ga Annabi Muhammadu ne kawai. Kuma in ka tsaya ga Annabi Muhammadu haka za ka yi ta ga haka mu samu alhamdulillah ko gobe za mu ci mu sha. Amma hanyar da za a ce wai akwai hanya da za mu saba wa Annabi kawai mu ka ban mu kawai. Sabawar da muke yi kawai Allah ga mu sai Allah mu Allah dai ya sa mu dace kawai. Allah ya shirye mu dai kafin bar duniya kawai. Amma wallahi tallahi ki daina amfani da irin wannan kalaman, kina fitowa media kina ɓata wa kanki suna, kina cutar kanki, kina cusawa mutane ƙin aurenki. Wani idan yana son ki yana jin irin ɗabi'ar ki, to fa zai fara ja baya da ki. Wallahi nan gaba sai ku nan gaba irin wannan aƙidar da kuke kawa sai kun ɗauko mana aƙidar idan miji ya sake ki a raba dukiyarsa biyu a baki rabi, sai kun kawo wannan aƙidar. Muna nan da ku sai kun kawo irin wannan aƙidar. Saboda duk aƙidin Yahudawan nan ɗiba kuke, saboda ku kawai boko kuka ba muhimmanci ba ku ba Muhammadiyya ba. Maimakon ki dabara ki ci fuska biyu, ki bokon ki riƙe Muhammadiyya, sai ki ga bokon ki ya tafi a natse. Akwai ƴan matan da suke cikin TikTok ɗin nan, kana ganin su zaka ga tsatsu ne, ga bokon ga Muhammadiyya. Ai ba za ka taɓa tafiya ilimin boko gaba ɗaya ba ka sirka da Muhammadiyya ba a ga nutsuwarka. In dai ka tafi boko gaba ɗaya wallahi sai an ga ballagazancin ka. Amma ka haɗa da Muhammadiyya nan za a ga nutsuwarka. Allah ka sa mu dace, Allah ka ganar da mu. Wa'annan yara da muke tare da su Allah ka shiryar da su, Allah ka sa su gane addinin musulunci shine addinin gaskiya. Mai magana naku Ibrahim Sinana, nagode.
To wannan kenan. Allah ya sa su gane su yi kuma amfani da abin da suka ji. Don mutuwa ko tsufa yana nan zai riski mutum. Dole sai ɗaya ya zo. Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.